Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To insha Allah a yau za mu ɗauki wata cuta wadda take addabar 'ya'ya maza da kuma 'ya'ya mata a wannan lokaci, musamman ma dai ga 'ya'ya mata insha Allah, wadda ake kira da Larabci wato surɗan, da Turanci kuma kansa, ana kiranta da Hausa wato ciwon daji ko kuma a kira ta da sabara. To wannan ciwo na daji yana kama ɓangarori da yawa a jikin mutum, dukkanin wani organs da ka sani, wato ma'ana gaba a jikin bil'adama, da kan idanka, hancinka, bakinka, leɓenka, haƙoranka, wuyanka, cikinka, cikin mahaifa, gaban ɗa namiji da kuma gaban ƴa mace, dukkanin wayannan ɓangarori, hatta fata ma da 'ya'yan maraina duka gabaki ɗaya da maman ƴa mace suna yin kansa, musamman ma maman. To insha Allahu za mu ɗauki matsaloli na ɓangaren 'ya'ya mata guda huɗu wanda suke faruwa ga wannan kansa. Na farko dai akwai wuyan mahaifa wanda ake kira da cervix. Akwai ciwon kansa wanda yake faruwa sakamakon shigar ƙwayoyin cuta na ɓangaren cervicitis, wato iltihabu unuqir rahim, sai ya haifar da cervical erosion cancer. Idan ya kasance cewa ya haifar da wannan matsala, to yakan haifar wa da ya mace matsaloli guda biyu. Na farko dai yakan kumbura wannan wuyan mahaifa ɗin, sai ya hana jinin al'ada fitowa daga cikin mahaifarta, kuma ba shi da wata hanya da zai fito sai wannan gurin. Sannan kuma mace idan an sadu da ita, ƙwan halittar ɗa namiji wato ruwan maniyyi ba zai iya wucewa ba tafi zuwa cikin mahaifarta saboda wannan wuri ya kumbura. To daga nan sai mace ta kasance tana fama da ciwo. Alamun da mace za ta ji tabbatar cewa tana da wannan matsala shine zubar jini, jin zafin saduwa sosai fiye da kima, da kuma ƙonewar ruwan ni'ima. Sannan kuma za ta ringa ganin wani ruwa mai wari wani sa'in yana fito mata daga cikin mahaifa, yawan ciwon baya da ma ciwon ciki da kuma ciwon ƙugu. Wannan shine alamun wannan matsala. Sannan akwai abin da ake kira da wato uterine cancer, surɗan rahim, wato kansar cikin mahaifa. Wannan matsala ta kansar mahaifa tana faruwa sakamakon cututtuka wanda ake kira da endometritis, wato iltihabu bidanatar rahim a Larabci. Idan ya kasance wannan ƙwayoyin cuta sun shiga cikin mahaifar ya mace, to sukan haifar da mai ɗaukar zafi, daga nan gurin zai fara kumbura, daga nan kuma zai fashe sai ya ringa ɗigar da jini. To daga nan mace ta wannan ƙwayoyin cuta na ɓangaren kansa za su shiga, wanda ake kira da cancer cells. Sannan akwai matsala ta ɓangaren mai ovaries cancer, wato surɗan gudatar rahim, wato ciwon kansa wanda yake kama mai zauren ƙwayaye ko kuma ɗakin ƙwayaye. Idan ya kasance cewa wannan guri ya faru ga wannan matsala, to kuma ce za ta iya fitar da ƙwayayen halitta daga cikin wannan guri ba har zuwa cikin mahaifarta. To wannan shine bayanin wannan matsaloli guda uku wanda suke faruwa a cikin mahaifa. Sannan kuma ƙarin bayani akan wannan matsala, ku sani cewa ya ku ‘yan uwa mata, idan ya kasance mace tana yawan yin amfani da abubuwa wanda suke ɓangaren na tsarin iyali, wato na ɓangaren family planning wanda ake inserting ko implant ko na family planning na allura, to fa yakan iya taimaka gurin faruwar wa'annan matsaloli, saboda yana haifar da imbalance na waɗansu ruwaye a jikin ya mace. Sannan akwai mai surɗanis sadai, wato breast cancer, ciwon daji na mama, wanda wannan matsala ita ce take addabar 'ya'ya mata a wannan lokacin. Menene yake haifar da ita? Shine shigar ƙwayoyin cuta ta nonon 'ya mace sakamakon rashin tsaftace jikinta, sannan kuma yawan cin abubuwa wanda suke ɗauke da chemicals a jiki. Sannan ana samun kullewar tissues da kuma jijiyoyin sensory fibers wanda suke ba da saƙo zuwa cikin Dukkan wani organs da yake jikin maman ya mace. To idan ya kasance cewa wannan matsala tana faruwa, yana haifar da lump, wani abu zai fito miki a jikin mamanki, ki gan shi ya kumbura amma baya miki zafi. Wannan alamu ne cewa akwai kansa. Ana samun kuma daskarewa na kitse, tunda daman maman ya mace ai gabaki da shi Ubangiji ya gina shi ne da kitse gabaki ɗaya. Sannan ana samun gurɓacewar ruwaye guda huɗu. Akwai prolactin hormone, ruwan da yake samar da ruwan mama. Sannan akwai oxytocin hormone, wanda shi yake samarwa da ruwan maman maiƙo. Sannan akwai gurɓacewar estrogen, wato ruwan nishaɗi ko kuma ruwan ni'ima ga 'ya'ya mata. Sannan kuma akwai gurɓacewar progesterone, wanda shine yake daidaita al'adar 'ya mace. Idan ya kasance cewa wa'innan ruwaye ba sa yin aikinsu yadda ya kamata a jikin mutum, to yakan iya taimakawa gurin haifarwa da mace kansar mama, wadda ake kira da breast cancer su sadai. Sannan akwai gurɓacewar wata ƙorama wadda ake kira da thyroid gland, wacce ke fitar da wani ruwa da ake kira da thyroid hormones, wadda take wuyan kowane bil'adama, wala mace wala ɗa namiji. Idan ya kasance wannan guri yana kumbura ko kuma baya samar da ingantaccen ruwansa yadda ya kamata, to zai iya haifarwa da mace wannan matsala ta kansar mama, wala kansar maman guda ɗaya ko kuma ya zama cewa maman gabaki ɗaya sun kamu da wannan matsala, wanda a wani sa'in sai an je an yankewa mace wannan maman. Kuma sannan ɗayan ma ko da a ce bai kamu, idan aka yanke daga baya zai kamu. Daga nan mace kuma za ta iya ma rasa ranta gabaki ɗaya. Don haka sai a kiyaye, a ringa yin amfani da ganyayyaki a koda yaushe da ɓangaren su fruits, su vegetables wanda suke taimaka insha Allah. Don haka fa'ida game da wanda yake ɗauke da wannan matsala ko kuma yake neman kariya as a preventing, to zai yawaita yin amfani da mai ɗanyen zogale. Idan ya samu ɗanyen zogale, zai damtsa da hannunsa, mace ko namiji, ya markaɗa shi a balanda tare da ruwa kofi 2, ya sha, ya tace shi, ya sha kofi 1 da safe, kofi 1 da daddare. Dalilin da ya sa na faɗi wannan magana shine zogale yana ɗauke da sinadarin da yake kashe ciwon cancer cells a jikinsa. Sannan kuma akan iya yin amfani da mai garafuni, teaspoon garinsa a cikin kunu sau 2 a rana. Shi ma insha Allah yakan taimaka gurin ba da kariya ko kuma taimakawa masu wannan ciwo na kansa raɗaɗin wannan ciwo insha Allah. Don haka insha Allah a nan za mu tsaya. Ga dukkanin wanda yake neman ƙarin bayani ko neman fa'ida ko tambaya, insha Allah zai iya tuntuɓar mu a namba waya kamar haka: 080 9051 3512. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.